Da fatan an waye gari lafiya a cikin shirinmu na ƙarfe 6:30 agogon Najeriya, 5:30 kenan agogon GMT. A cikin shirin za a ji cewa ɗan takarar shugabancin ƙasa a babbar jam'iyyar hamayya ta Saliyo ya zargi sojoji da harbi a hedikwatar jam'iyyarsa yayin da ake zaman dakon sakamakon zaɓe. Matar da mijinta da kuma ɗanta suka mutu a cikin jirgin Titan a ƙoƙarin tafiya yawon buɗe ido ƙarƙashin teku a makon da ya gabata. Ta shaida BBC cewa da ita aka yi niyyar wannan tafiya. A Majalisar Dattawan Najeriya, sabon rikicin shugabanci ne ya kunno kai bayan gungun 'yan adawa sun zargi shugabancin majalisar da ƙoƙarin ƙulla maƙarƙashiyar raba kawunan marasa rinjaye.
Kamar wasu mutane daga bayan gida suna so su raba kawunan su 'yan jam'iyyar adawa. Idan har kuma aka fara yin irin wannan, to mun san akwai wani abu da ake zato za a yi kenan, wanda wannan ba za mu
Amfanin gonaki.
Alhakikanin gaskiya, matsalar tsuntsayen nan masu jan baki sun kai ma manoma ruwa ga wuya yau. Ba kai sallar su bayan gonar ka ba a halin yanzu, in ka tai in ba kai annaya ba kana iski sai dai ka taɗe hannunka ga baki ɗaya. Yanda ka san hadari, irin hadarin ga mai duhu mai kura.
Za kuma mu je Saudiya, inda aka samu alhazan Najeriya guda shida da suka rasu, sannan yau ce ranar yaƙi da ta'ammali da ƙwayoyi. To amma kafin waɗannan rahotannin da ma wasansu, zan fara shirin ne da cikakkun labaran duniya. Sunana Umaima Sani Abdulmumin. Dan takarar shugabancin ƙasa a babbar jam'iyyar hamayya ta Saliyo ya zargi sojoji da harbi a hedikwatar jam'iyyarsa. Samura Kamara na jam'iyyar APC ya ce harbin da aka aikata a birnin Freetown ƙoƙari ne na aikata kisa. Akwai kuma mutum guda da ya samu munanan rauni.
There's increasing nervousness as Sierra Leone awaits the
Wakilin BBC ya ce ana da cikin yanayi na fargaba yayin da ake dakon sakamakon zaɓen Saliyo na ranar Asabar. 'Yan sanda sun ce hayaki mai sa hawaye suka harba domin tarwatsa dandazon mutanen da suka taru a wajen ofishin jam'iyyar adawar. Bangarorin hamayya da shugaba Julius Maada Bio duka na ikirarin kasancewa a gaba wajen lashe wannan zaɓe. Ƙasashen duniya da ke sa ido kan zaɓen sun roƙi a kwantar da hankula yayin da ake ci gaba da ƙirga ƙuri'a. Shugabannin duniya sun aike da saƙon taya murna ga shugaban jam'iyyar New Democracy ta Girka, Kyriakos Mitsotakis, kan nasararsa a zaɓen ƙasar. Mr. Mitsotakis mai ra'ayin mazan jiya ya doke abokin hamayyarsa mai matsakaicin ra'ayin sassauci a zagaye na biyu na zaɓen da ya bashi gagarumin rinjaye a majalisar dokoki. Shugaba Biden ya ce yana fatan aiki tare da Mr. Mitsotakis. Emmanuel Macron na Faransa kuma ya bayyana zababben shugaban a matsayin aboki na ƙwarai mai kuma kusanci da Faransa. Mr. Mitsotakis ya shaida magoya bayansa a birnin Athens cewa jam'iyyar New Democracy a yanzu. To madalla, za mu soma rahotanni ne huɗu ido ƙarƙashin teku a zaɓen ƙasar.
Gaisuwa.
Shekara ta 1993. Taimakon na wannan lokaci da aka fatan su shine wannan bincike ya inganta tsaro a harkokin da suka shafi tekuna a duniya. To kuna shan waɗannan labarai ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. Australia ta sanar da shirin baiwa Ukraine ƙarin taimakon sojoji. Prime Minister Anthony Albanese ya ce taimakon ya haɗa da aiki motoci masu silke da makaman artillery da kuma tallafa Majalisar Ɗinkin Duniya da kuɗaɗen agaji ga ƙasar. Taimakon na wannan lokaci da aka kiyasta kan dala miliyan 74 bai shafi jiragen yaƙi da motocin sintirin tsaro ƙirar Hawkeye da Kyiv ta sanar cewa tana buƙata ba.
This additional support will make a real difference, helping the Ukrainian
Mr. Albanese kenan ke cewa taimakon na wannan lokaci zai kasance na daban. Motocin sintirin da ake samarwa a Australia ba su da ƙarfin jurewa yaƙin Ukraine. Australia ta kashe kuɗaɗen da suka kai dala miliyan 400 wajen taimakawa sojojin Ukraine tun daga lokacin da Rasha ta kaddamar da mamaya a watan Fabrairun bara a kan ƙasar. A karon farko an bayyana sunan mutumin da ake zargi da kitsa aikata kisa kyamar jinsi kan wani ɗan Birtaniya baƙar fata bayan binciken BBC. An caka wa Stephen Lawrence wuƙa a wani kisan gungu da matasa fararen fata suka aikata a kudancin London a shekara ta 1993.
An gano mutane biyar da hannu a kisan a wannan lokaci da yanke hukuncin ɗaurin rai da rai kan mutum biyu. Amma 'yan sanda sun shaida cewa mutum na shidan ne suka wato mutum shida ne suka aikata wannan kisa. BBC ta bankaɗo wasu shaidu da ke nuna cewa na shidan sunansa Matthew White, wanda ya mutu a shekara ta 2021. Wani ɗan uwansa ya shaida cewa White na wajen da aka aikata wannan kisa. 'Yan sanda a London sun nemi ahuwa kan gazawa a shari'a. Suna mai cewa masu gabatar da ƙara ne suka jingine batun tuhumar White. To labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To madalla, za mu soma rahotanni ne daga Saliyo, inda jagoran 'yan hamayya a ƙasar Saliyo ɗin kuma ɗan takarar shugabancin ƙasa na jam'iyyar APC, Samura Kamara, ya bayyana harbin da aka yi a hedikwatar jam'iyyarsa a birnin Freetown a matsayin wani yunkurin aikata kisa. Sai dai 'yan sanda sun ce sun harba hayaki ne mai sa hawaye domin tarwatsa masu zanga-zanga. Kawo yanzu hukumar zaɓen ƙasar na ci gaba da tattara sakamakon zaɓen da aka yi a ranar Asabar da ta gabata. Ga dai rahoton Raliya Zubairu.
Kakakin jam'iyyar hamayya ta APC a ƙasar Saliyo, Sidi Yahaya Tunis, ya faɗa wa kamfanin dillancin labarai na AFP cewa harbin ya raunata wata mata wadda a halin yanzu tana cikin mummunan yanayi. Ita ma magajiyar garin Freetown, wadda 'yar jam'iyyar APC ce, ta wallafa wasu hotuna a shafinta na Twitter da suka nuna mutane kwance a cikin ofishin jam'iyyar, tare da saƙon da ke cewa an buɗe wa ofishinsu wuta a lokacin da suke ciki. Ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar ta APC, Samura Kamara, ya bayyana harbin a matsayin wani yunƙuri na kisa. Sai dai sanarwar da 'yan sanda suka fitar ta ce 'yan jam'iyyar hamayya ta APC sun yi zanga-zanga a birnin na Freetown, inda suka sanar da jama'a cewa sun lashe zaɓukan ƙasar da aka yi a ranar Asabar. 'Yan sandan sun yi iƙirarin cewa masu zanga-zangar sun taru a wajen hedkwatar jam'iyyar ta APC, kuma wannan ya tayar da hankalin masu wucewa. A cewar sanarwar, a lokacin da al'amarin ya ƙara yin muni ne 'yan sanda suka harba hayaƙi mai sa hawaye domin tarwatsa masu zanga-zangar. Al'amarin ya faru ne bayan kwana ɗaya da gudanar da zaɓukan ƙasar da aka yi cikin kwanciyar hankali da lumana a yankuna da dama. Wannan ne ma ya sa shugaban hukumar zaɓen ƙasar, Mohamed Konneh, ya bayyana zaɓen a matsayin mai inganci.
It's one of the best over the period.
Ya ce zaɓen yana ɗaya daga cikin zaɓuka mafi inganci a ƙasar, kuma wannan yana cikin alƙawuran da muka yi wa al'ummar ƙasar lokacin da na fara aiki a matsayin shugaban hukumar zaɓe, akan cewa zan jagoranci zaɓe da yara za su iya tafiya makaranta, sannan mutane za su ci gaba da walwala. Kawo yanzu dai ana ci gaba da ƙirga ƙuri'u, sai da jama'a na cikin zulumi yayin da ake dakon sakamakon zaɓen. Masu sa ido daga ƙasashen duniya sun kira ga jama'a da su kwantar da hankula yayin da ake ci gaba da tattara sakamakon zaɓen.
An gaida Raliya Zubairu da wannan rahoton. To a Najeriya ma batun na siyasa ne, inda wani sabon rikicin shugabanci ya kunno kai a majalisar dattawan ƙasar. Inda wani gungun 'yan adawa a majalisar suka yi zargin shugabancin majalisar da ƙoƙarin ƙulla maƙarƙashiyar raba kan jam'iyyun adawa marasa rinjaye. 'Yan majalisar dattijai daga jam'iyyun adawa da suka hada da PDP da LP da NNPP sun yi zargin cewa ana ƙoƙarin ƙaƙaba musu shugabanni na marasa rinjaye da nufin yin biyayya ga fadar shugaban